Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 7. Sa, idan ka amince muna gab da samo gaskiya. Girgiza kai Chief Inspector yana duban Mu'azzam ɗin. Idanu a kanare ce, na fuskanci ka matsu daga kai ƙarshen kes ɗin nan. Sai dai kamar yadda team officer ɗin ku Gamji ya ce, mutumin nan ya sanar da kai iyakacin hirar da ya ji daga tattaunawa shi Sagir ɗin da budurwarsa. Sannan kai ma ka faɗi da kanka, ka je wannan kwatancen kuma ka tabbatar da hakan. Har ma ka sami yarinyar. To yanzu ka gaya min, wace hujja kake da ita da zai sa ka ci gaba da ajiye shi a nan? Huci kurin Mu'azzam yana duban Chief Inspector, wanda ya yi imani biyansa aka ya kare mai laifi. A hankali ya tako gaban Chief yana faɗin, sa, na san aikina, kuma na san me nake yi. Abin da nake buƙata kawai ɗan lokaci ne kalilan da zan tabbatar da hakan. Chief ya ci gaba da faɗin, duk wani yanke hukunci na Inspector Gamji ne. Don haka yanzu nan ina baka umarni da ka sake shi ya tafi. Ya faɗa cikin daka Mu'azzam tsawa. Mu'azzam da ke ci gaba da sakin wuciji yake kamar ya shaƙo wuyan Chief ya shaƙe shi har sai ya faɗa masa uban waye yake karewa. Asad ya kula da hakan. Don haka ya ƙoƙarin janyo Mu'azzam a hankali yana faɗin, control yourself, kakkai wani shirme. Ƙoƙarin saita kansa Mu'azzam ɗin ya kafin ya jinjina kansa ya ce, yes sir, permission to leave, sir. Chief ya jinjina kai ya ce, good, dismiss now. Sara masa Mu'azzam ɗin ya kafin ya sa kai ya fice daga ofis ɗin, zuciyarsa na masa wani irin zafi. Shi kaɗai sai wani irin tsima yake. Yana isowa ofis ɗinsa ya buga benci yana huci. Malika da wasu abokan aikinsa guda biyu suna ganin sa a haka duk suka mimmiƙe. Cikin tsananin huci ya ce, out everyone. Babu shiri duk suka fice daga cikin ofishin suna duban yanayin da yake ciki mai ban tsoro. Asad ya turo ƙofar ya shigo, ya maida ya rufe yana mai furzar da huci a hankali. Lokaci guda yake furta cikin tsananin ɓacin rai. Me kake tunanin za ka yi ne, Mu'azzam? Me ya shiga cikin kanka? Ka kusa ka sa kanka a cikin masifa fa. Ko ka san a gaban wa kake? Chief ne fa, Mu'azzam. Ba kes ɗin nan kawai ba, hatta da aikin ka ma za ka iya rasawa, Mu'azzam. Come on, get a grip. Cikin ɓacin rai Asad yake magana. Just shut up, Asad. Shi ma ya maida masa martani yana ɗago kansa da ke kife. Sannan ya ƙaraso gaban Asad ɗin suna duban juna da sakin huci. Mu'azzam ya ci gaba da faɗin, to hell with everything. Ban damu da wani matsayinsa ba na chief. Na riga na san mutumin nan gurɓataccen ɗan sanda ne. Na san akwai wanda yake karewa. Sanin kanka ne, Asad. Saboda mutumin nan da gurɓatacciyar zuciyarsa wadda cin hanci da rashawa suka yi masa katutu, mun sha rasa kes da dama. Criminals sun sha tsallake laifukansu. Da irin wannan mutumin a police force ba za a taɓa ci gaba ba. Su ne 'yan sanda da suke ɓata mana aiki, suke sa ana wulaƙanta aikinmu. Ta kai matsayin uniform ɗin ma bai da wani daraja a idon mutane. Amma na yi maka alkawari, ka rubuta kuma ka ajiye. Idan ɓera na yawo mage tana yawo, wata rana za su haɗe. Sai na kawo ƙarshen cin hancinsa da rashawarsa, kuma sai na kamo wannan mutumin da yake karewa. Daga haka bai kuma cewa komai ba ya buɗe ƙofar ya fice wasa. Yanda yake tafiya kaɗai zai tabbatar maka da ransa a ƙololuwar ɓace yake. Daga bakin sal ɗin Danja ya tsaya suna aika ma juna kallo. Danja sai wani sakin murmushi yake yana shafa haɓarsa. Lokaci guda yake furta, Mr. Inspector. Kalle ka, kamar fa ba za mu daɗe muna shan kofi ɗin nan tare ba. Ya ɗan yi fasali yana mai girgiza kai, haɗi da taɓe baki, kafin ya ce, kai, gashi kuma baka shan sigari, da mun haɗe a mashaya. Je ka huta kawai. Bai kai aya bin Mu'azzam da ke tsananin huce zura hannunsa a cikin sal ɗin ya finciko shi yana faɗin, ba mu gama ba. Sai na tabbatar na kai ka gidan yari. Cikin sauri Asad ya shiga ya janye shi yana sakin huci, sannan ya dubi sajin ɗaya a gurin yana faɗin, buɗe shi. Aka fito da shi aka nufi bakin kanta da shi, inda agogonsa da wasu kayayyakinsa suke. Sai sakin murmushi yake yana kashe wa Mu'azzam idanu. Mu'azzam bai iya zama a cikin wajen ba, sai kawai ya fice cikin sassarfa. Kafin Asad ya cin masa har ya yi wa mota saki. Yana isa gida bai bi ta kan kowa ba ya nufi ɓangarensa shi da Musaddiq. Safina da ke zaune a barandar ɗakinsa tana ganin shigowar motarsa ta miƙe. Dama dawowarsa take jira. Ta ci gayanta cikin navy blue Dubai material mai ɗaukar idanu. An yi mata ɗinkin fitted gown da ya mugun yi mata kyau, ya zauna a jikinta sosai. Duk da bata fiye faɗin kwankwaso ba amma ya mata kyau. Don ko babu komai Safina tana da kyan fuska da hasken fata. Ɗaki ta koma ta isa gaban madubi ta kuma gyara fuskarta da kwalliya. Ta sakar wa kanta murmushi ganin yadda ta yi kyau kafin ta nufi ɓangaren Mu'azzam. Shi ko yana faɗa ɗaki ban ɗaki ya shige ya sakar wa kansa shawa. Domin ruwan na ratsa shi yana tuno abubuwan da suka faru da shi a rannan. Na farko bige juna da suka shi da wannan 'yar tashar yarinyar da ta jefa masa audugar mata a fuska. Sai kuma Chief Inspector da ya sa aka saki Danja. Lokaci guda ya buɗe idanunsa, ya sa hannayensa biyu ya mai da su masa da ruwa ya jiƙa zuwa bayan kansa. Ya furzar da huci yana mai kuma limshe idanunsa. Bai sa a ransa zai karaya ba. Binciken mutuwar Ikiram ko yanzu ya fara.
Ko da hakan na nufin zai rasa komai, ciki kuwa har da aikinsa na ɗan sanda. Safina da tun shigowar ta ɗakin ta fahimci wanka yake, don tana iya jin zubar ruwa daga cikin ban ɗakin. Hakan ya sa ta zauna a bakin gado ta miƙe ƙafafuwanta tana jiran fitowarsa. A nan kan gadon ta hangi suit ɗinsa da ya cire. Ta ɗan yi murmushi, kafin ta miƙe tana faɗin, "Me zai hana Fina ki tashi ki fara gudanar da dutinki na mata?" Ta yi magana tana sakin murmushi, sannan ta ɗago suit ɗin nasa. Jin kamar da abu a gefen riga ya sa ta kuma shafawa tana jin kamar soso. Nan dai ta zura hannunta ta ciro. Cak ta tsaya tana juya ledar a hannunta. Daidai lokacin kuma Mu'azzam ya fito daga ban ɗaki ɗaure da towel a ƙugunsa, hannunsa kuma riƙe da ɗan ƙarami yana tsane su masa. Kallo ɗaya mata ya ci gaba da abin da yake. Tana tsaye tana kallonsa ba tare da ta janye idanunta ba. Zai iya cewa zama a Turai ya sa Safina take abubuwa kamar mai ƙarancin kunya. Amma ya sha mamaki da har ta gan shi a hakan. Amma bata damu ba, sai ma ci gaba da dubansa da take, ganin ko tarewa ba su ba. Ya ɗan kuma satar kallonta har lokacin bai daina abin da yake ba. Sai a sannan ya ga abin da take riƙe da shi a hannunta. Bai ce da ita komai ba, sai ma ƙoƙarin nufa closet ɗinsa da yake. Da sauri ta ƙaraso kusa da shi riƙe da pad ɗin. "Ma'azam, me wannan yake a cikin aljihunka?" Ya ɗan dube ta kaɗan ba tare da ya ce komai ba, ya ci gaba da abin da yake. Za ta kuma magana ya soma takowa gabanta. Ganin yadda ya haɗe rai yana nufo ta ya sa gabanta ya wani irin faɗuwa, ta shiga matsawa da baya-baya cike da tsoro. Sai da ta isa jikin bango sannan ta tsaya, har lokacin audugar ma tana riƙe a hannunta. Ya ɗan rankwafo da kansa kaɗan kamar zai sumbace ta. Hakan ya sa ta rintsa idanunta tana jin sanyin ruwan da ke jikinsa da kuma hucin numfashinsa. Sai tunkunnenta ya magana kamar mai raɗa. "Na tsani wani ya dinga taɓa min kaya." Daga haka ya zare audugar mata daga hannunta ba tare da ya kuma cewa komai ba. "To ai ni ba wani bace, ni matarka ce. Kuma don na tambayi ina ka samo shi ai ban yi laifi ba. Safina, zo ki fice min daga ɗaki," ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Take idanunta suka kawo ruwa, zuciyarta ta shiga mata zugi. Me ke shirin faruwa da aurenta tun ba a je ko ina ba? Auren da ta ɗau alwashin kare shi da dukkanin iyawarta. "Amma dai ka san hakan ba daidai ba ne ko?" Ta faɗa cikin rawan murya irin ta mai kuka. "Zo ki fita na ce," ya kuma faɗa yana nuna mata hanya. Jinjina kai kawai tai, sannan ta tako gabansa tana goge siraran hawayen da ke gangaro mata a fuska. "Wannan shine dalilin da yasa ka ƙi yarda mu tare? Dama kana da wata budurwa a waje ne?" Da tsananin mamaki yake dubanta. Shi Safina take kallo tana faɗa magana haka? Me ta ɗauke shi? Me ta mai da shi? Idan bai yi ƙoƙarin riƙe kansa ba, yanda ransa yake a ɓacen nan zai iya mata komai ma. Da haka ya nuna mata ƙofa yana faɗin, "Fita yanzu." Za ta ƙara buɗe baki ta magana ta ji ya fusgo ta da ƙarfin gaskiya nufi ƙofa da ita. Har waje ya fitar da ita kafin ya mai da ƙofar ya rufe. Wani irin kuka ta ji ya zo mata, sai kawai ta durƙushe a gurin ta fashe da kuka. Allah ya gani ba za ta iya sharing ɗin mijinta da wata shegiya a waje ba. Da wannan tunanin ta tashi ta nufi ɓangaren su. A ƙofar falo ta haɗu da Mima za ta fito waje. Mima ta dube ta har lokacin da ragowar hawaye a idanta. "A dafi na lafiya? Ya na ganki haka? Ke da kika kore mu ɗazu kika ce kwalliya zaki wa ya Ma'azam? Ya kuma na ga fuskar ki haka?" A rara ta raka Miman da shi tana cewa, "Da Allah karki dame ni," sannan ta yi shigewarta. Mima ta taɓe baki kaɗan kafin ta bi bayanta tana faɗin, "A ba dai Mima ba. Ai ni ba na ganin zuru sai na tsinka. Duk abin da babu ruwana a gidan nan shi nake shiga. Ina so na shiga al'amuran mutane." Tana faɗin haka ta bi bayan Safina. Kafin Safina ta rufe ƙofa har Mima ta shige. "A dafi na, wai me ke faruwa ne? Sai fa kin faɗa min. Kin san ni ba zan ƙyale ki ba har sai na ji komai." Fina ta ƙarasa kan gadonta ta zauna tana jin wasu hawaye na kuma zubo mata. Cikin murya kuka take furta, "Na zata babu ruwansa da mata. Na zata bai da lokacinsu. Ashe na yi kuskure." Kuka ya hana ta ta ci gaba da magana. Mima ta taɓe baki kaɗan tana faɗin, "Dama ke adda Safina, wani namiji ne mai lafiya zai ce babu ruwansa da mace? Wallahi ƙarya ne ko ya faɗa. Ai haka aka halice su da son mata. Ke yanzu jinki yayi Ma'azam zai ki amincewa da tarayyar ki ne idan baya tare da wata? Ahab, Allah ya sa ma ba a gidanki ke cin amanar ki ba." Cikin kuka Safina ta katse Mima da faɗin, "Ya isa haka Mima, ya ishe ki haka. Na san mijina ba haka yake ba." Mima ta kuma taɓe baki tana faɗin, "Ahab, ko? Shi yasa na ga aikin zo nan kina kuka. A da Safina, dole ne fa ki fuskanci gaskiya. Mijinki mayaudari ne. Abin da ya kamace ki kawai shine ki tashi tsaye. Ki je ki yaƙi kowace 'yar iska ce take so ta ɗauke miki hankalin miji. Amma fa idan har kina son abinki." Ta ƙarashe tana ware idanunta akan fuskar Safina. Safina ta yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ta ce, "To yanzu me zan yi, Mima?" Mima ta kuma taɓe baki a karo na uku tana faɗin, "Biki sanar da ni abin da ya faru ba, ta ya zan samo miki mafita?" Nan Safina ta karanto mata komai tiryan tiryan da abin da ta gani a wajen Ma'azam ɗin da yanda suka kwashe. Tab, Amma wallahi addafi na gayan nan ya raina miki hankali. Nan gaba ma kaɗan ce miki zai yi shaida ne na wani kes da yake yi. Wallahi mata yake bi, idan ba haka ba babu abin da zai haɗa shi da audugar mata. Kin san me? Safina ta girgiza kai alamar a'a. Mima ta jinjina kai tana faɗin, ki binciki ko wace ce budurwar tasa. Ni kuma na miki alƙawarin shirya miki wulaƙancin da zaki mata, wanda ko kallon inda mijinki yake ba za ta ƙara yi ba, ko da ku a ce abokiyar aikinsa ce. Safina ta yi saurin ɗagowa tana duban Mima. Lokaci guda ta shiga jinjina kai tana faɗin, ita ce kuwa. Wata junior colleague ɗinsa ce a Police Academy. Ba na mancewa tare suke da amininsa Asad. Yanzu ma haka kuma tare suke aiki a CID. Ta jima tana son Mu'azzam. Mima ta dara kaɗan tana faɗin, ahab, wallahi ita ce take neman raba ki da mijinki. Safina ta ce, to amma ai shi baya son ta, kuma ita ɗin ba ajin Mu'azzam ba ce. Gajeren tsaki Mima ta tana faɗin, wallahi idan kika yi magana sai na ga kamar baki da wani wayewa. Shi namiji ina ruwansa in dai zai samu abin da yake nema. Wallahi ko ka fara ba zan yi ba, ita ce, tunda kullum suna tare a wajen aiki. Safina ta jinjina kai tana huci. Wallahi sai na mata mugun wulakanci. Sai na sa ta soma jin kunyar kanta a ofis ɗin nasu. Sai na ci mutuncinta a bainar jama'a. Ta ƙarasa tana sakin huci. Mima ta murmusa tana faɗin, good. Yanzu kike magana ‘yar uwata. Ni ko a makaranta bana gudu bana ja da baya. Safina ta ce, Mima, me zan mata ta fita daga rayuwar mijina? Mima ta ɗan matso tana faɗin, kawo kunnen ki kiji. Umma tana kallo Abba ya gama shirya yaransa Ashiru da Habib. Tambayar duniya ta masa ya sanar da ita inda zai kai su, amma ya ƙi kula ta. Ko kallon arziki ma bata ishe shi ba balle ya amsa mata. Har sai da ya gama shirya su tsaf, sannan ya ce su je waje su jira shi. Yaran suka yi kamar yadda mahaifinsu ya umarta. Abba ya gyara murya yana duban Umma. Uwa ni. Ta ɗago a raunana tana dubansa. Ya ci gaba da faɗin, ba zan bari yarana suna ganin tashin hankalin da kuka janyo wa kanku ba ke da ‘yarki. Shekarun Ashiru da Habibu sun yi ƙanƙanta su riƙa ganin ana sintiri a gidan nan. Ana faɗa da mahaifiyarsa akan sai ta biya kuɗaɗen da ta amsa. Sannan ba zan bar yarana suna ji ana cewa 'yan sanda na sallama da mahaifiyarsu ba. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke doka. Kuma abin da ka shuka shakka babu shi zaka girba. Ashiru da Habib sun gama yini a gidan nan. Idan kin ga mun dawo to dare ne yayi. Amma ba zan bari su yi ni a layin na ana cewa ga abin da 'yar uwarsu da mahaifiyarsu suka yi ba. Ku je can ke da 'yarki ku warware abin da kuka saka. Cikin rawar murya Umma take faɗin, haba abban Sadiya. Yanzu ficewa za ka yi ka ƙyale mu? Idan 'yan sandan nan suka ce za su tafi da mu fa? Don Allah ka tsaya ka zamo mana rumfa, ka zamo mana katanga. Da tsananin mamaki yake dubanta, kafin ya murmusa yana faɗin, wanda Allah ya zama gatansa shi ke da cikakken gata uwa ne. Amma yau na ji daɗi da kika yarda duk talaucin miji da rashinsa akan iyalinsa, shi ɗin katanga ne kuma rumfa ne. Ashe yau kin amince kuma kin tabbatar da hakan. To na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana da kika furta hakan da bakinki kafin na bar duniya. Ko kin mance abubuwan da kika faɗa min a baya, cewa ni ban isa da gidana ba, idan ina so na zama isasshe a gidana to na muku abin da ranku yake so. To alhamdulillah, ba muku abin da ranku yake so ba, amma ku kun yi da kanku, don haka a wannan fannin ma na kasa uwa ne, sai dai ku ku yi da kanku. Allah ya fidda ku. Yana gama faɗin hakan ya sa kai zai fice. Sadiya da ke makale a bayan ƙofa tana sauraron sa ta saki wani irin kuka. Ta fito da sauri ta nufi mahaifinta. Ta durƙusa ta kamo ƙafarsa tana kuka tana faɗin, Abba dan Allah ka yafe min. Abba na yi imani haƙƙinka da rainin da muka maka ne ni da Umma shi ke bibiyar mu. Dan Allah Abba ka yafe mana. Kar ka yi fushi da mu, ka yafe mana. Wallahi na tuba Abba, ba zan sake ba. Ta ƙarashe cikin tsananin kuka tana mai rungume ƙafar mahaifinta. Ƙuri ya mata kamar zai magana, sai kuma ya duka ya zame hannayenta daga riƙon da ta yi masa. Lokaci guda ya sa kai ya fice daga gidan. Sadiya ta ɗora hannunta a kai tana kuka tana faɗin, mun shiga uku. Ficewar Abba da kamar wasu 'yan mintoci, wani yaro ya shigo yana sanar da su 'yan sanda na sallama a waje. Sadiya ta kuma fashewa da wani sabon kuka tana faɗin, shikenan Umma, ƙila kuɗaɗen da Sagir ya ta ba mu ma na shan jini ne. Ƙila kuɗaɗen kan mutane ne ya ta ba mu ba mu sani ba. Na shiga uku ni Sadiya, ina zan sa kaina? Umma ta girgiza kai tana faɗin, to ai aikin gama ya riga ya gama Sadiya. Shige mu je mu sami 'yan sandan, don ko ba mu fita ba za su shigo har ciki su same mu. Bangaren Sadiya ita ba fita ba ne tashin hankalinta. Ganin wannan ɗan sandan ne ba ta sanyi, wanda kallonsa kaɗai yake haifar mata da tsananin faɗuwar gaba. Addu'a take Allah ya sa kar ta yi tozali da shi. Aiko ta yi sa'a, domin ko yau babu wancan ɗan sandan. Sai ɗaya abokin aikin nasa da suka zo tare jiya. Sai ko wata mace wadda ita ma take cikin shigar baƙaƙen kaya. Shi wannan ofisa ɗin kam yana da kirki, ba kamar abokin aikinsa da suka zo jiya ba. Sadiya ta faɗa a cikin zuciyarta. Don ko yanzu ma a nutse yake musu tambayoyi shi da abokiyar aikinsa. Tambayar ƙarshe da ya musu ne sa Sadiya da Umma suka dubi juna.
Asad yana hankalce da su. Dan gyaran murya ya kafin ya ce, "Za ki iya tuna mutumin da ya turo a matsayin uncle ɗinsa?" Umma ta girgiza kai tana faɗin, "Gaskiya ni kan ba zan gane shi ba. Dan so ɗaya na gan shi, kuma da mahaifin ita Sadiya suka yi magana." Malika ta ɗan matso kaɗan tana faɗin, "Ba za ki iya siffanta mana yadda kamanninsa yake ba? Ki yi tunani." Girgiza kai Umma ta kuma yi alamun a'a. Sadiya da ke gefe ta buɗe baki ta ce, "Ofisa, idan kuka samu wannan mutumin za ku ƙyale mu?" Asad ya dube ta kaɗan ya ce, "Kin ga mutumin ne?" Ta jinjina masa kai tana furta, "Eh, na gansu, kuma zan iya gane shi. A tsakar gidan nan suka yi magana da abbana, ni kuma lokacin ina laɓa a kicin ina hangen su. Zan iya gane kamanninsa." Asad kuma jinjina kai yana mai zura hannayensa a cikin aljihu. "Da kyau. Yanzu za ki bi mu can ofis ɗinmu da ke headquarter. Akwai masu ilimin zana kamannin mutum cikin bayanan da aka musu, wanda su aikinsu kenan. Za mu je ofishinmu tare da ke. Za ki musu bayanin kamannin wannan mutumin, su kuma za su zana shi." Sadiya ko jin an ce za a tafi da ita police station ya sa ta zaro idanu waje. Ta dubi mahaifiyarta tana faɗin, "Umma, wai tafiya za su yi da ni?" Malika da kanta ke kifa tana rubutu cikin wata 'yar ƙaramar takarda mai yanayi da jota. Ta ɗago ta dubi Sadiya tana faɗin, "Kar ki ɗaga hankalinki, ba tsare ki za a yi a can ba. Wasu tambayoyi kawai za ki amsa mana, sai ki mana bayanin wannan mutumin." Asad ya murmusa kaɗan shi ma ganin yadda tsoro ya cika fuskar Sadiya. "Ki daina tsoron mu. Shi fa ɗan sanda abokin kowa ne. Haɗin kanki kawai muke buƙata domin mu cire gurɓatattun mutane a cikin al'umma." A hankali Sadiya ta jinjina kai, har lokacin tsoro bai bar fuskarta ba. Umma ta matso da sauri tana faɗin, "Ranka ya daɗe, don Allah zan iya raka ‘yata? Don Allah ku taimaka min, ba na son ta tafi ita kaɗai." Shiru Asade yana dubanta kafin ya jinjina kai a hankali, sannan ya nuna musu inda motarsa take a fake. Gaba ɗaya suka ɗunguma suka tafi police headquarters. Zuciyar Sadiya sai tsinkewa take, ta ɗaga idanunta tana duban dogon ginin. O, yau kuma Sadiya ita ce a ofishin 'yan sanda, abin da take ji take kuma gani a fina-finai, sai gashi yau yana faruwa da ita. Tabbas a rayuwa kar ka yi ƙaddarar wani dariya, domin baka sanya gobanka za ta zo ma ba. Tana ganin yadda mutane ke shige da fice, Asad na gaba yana musu jagora, yayin da Malika take take musu baya. Sade dai sai rabe-raben idanu take, tana kallon kanta a wajen da bata taɓa tsammani ko zato ba. Suna tafa ta hango shi yana tsaye a ƙofar wani ofis, kansa a kife yana duba wani fayil. Ɗago kan da zai suka haɗa idanu, take ta ga annurin fuskarsa ya ɗauke. Ta lura mutumin nan kamar haushinta yake ji. A yanda take gani bai iya samu wani dalili da zai jefa ta a kurkuku ba. Take ta shiga ɓoyewa a bayan Malika tana ƙoƙarin kare fuskarta. Tana gani Asad ya isa gare shi, ya nuna masa wani ɗan ƙaramin ɗaki mai kamar ofis. Tare suka shige, Asad ɗin na yi wa Malika alama da hannu a kansa ƙaraso. Ofis ne madaidaici mai ɗauke da tebur guda biyu. Ɗaya tebur ɗin wani mutum ne zaune da kwamfuta a gabansa, wanda take tunanin shi ma ɗan sanda ne. Sai ɗaya tebur ɗin kuma wani mutum ne zaune da takardu a gabansa, da ɗan ƙaramin kofi, wanda fensir da dangin abin rubutu suke ciki. Umma bata shigo ofis ɗin ba, sai Sadiya ita kaɗai. Addu'a take kar Allah ya sa wannan mutumin ya shigo. Aiko bata ƙarasa addu'a ta ba ta gan shi ya shigo yana amsa waya. Asad ya mata nuni da wata kujera ta zauna. Ba musu ta ƙarasa ta zauna. Mutumin da ke zaune a gaban kwamfuta shi ke tattara bayanan da Sadiya take cikin kwamfuta, yayin da ɗaya mutumin da ke zaune a gaban tebur ya shiga shirya takardunsa. Alamun yana jira ta fara siffanta masa kamannin kawun Sagir. Asad ya mata umarni da ta fara bayani. Yanda take masa bayani a tsorace ya sa mutumin bai fahimci komai ba. Tana kuma ɗagowa ta dubi Mu'azzam sai ta daburce, ta rasa ma bayanin me take. Asad ya lura da hakan. Ya ɗago yana duban Mu'azzam sannan ya dubi Sadiya da ke satar kallonsa. Ya ɗan sosa kunnensa kaɗan, ya kuma dubanta yana faɗin, "Lafiya kike?" Sai ta girgiza masa kai alamar a'a. "Menene matsalar?" Ya tambaya yana dubanta. Satar kallon Mu'azzam ta kuma yi. Hakan ya sa Asad murmushi kaɗan, sannan ya ƙarasa inda Mu'azzam ɗin yake janyo Mu'azzam ɗin. Har lokacin waya yake yana tsaye a jikin windo. Cikin dabara Asad ya fidda shi daga ofis ɗin don su samu natsuwar Sadiya. Aiko hakan ya yi amfani. Don ko yana fita ta fara musu bayanin kamannin kawun Sagir tiryan tiryan. Mai zana hoto kuma yana zana kamannin da ta faɗa. A daidai lokacin kuma Mu'azzam da ya gama wayar da yake ya turo ƙofar ya shigo. Ba wata wata ya isa tebur ɗin yana duba zanen, wanda ba fuskar kowa ba ne ta bayyana face ta Danja. Masu saurare, me kuke tunanin zai faru? Wani irin mataki kuke tunanin Mu'azzam zai ɗauka bayan Chief ya sa ya saki Danja? Kuma gashi dai Danjan ne a tsaka tsumu-tsumu. Anya ba Danja ne ko ya kashe Ikram ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.